Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan darasi da muke na RDBMS, wanda muke amfani da, za mu fara amfani da Access gurin yin shi. In ba a manta ba, mun ce za mu inventory software ne, kuma a karatunmu na jiya mun nuna a lot of abubuwa da ya kamata a ce inventory software ya yi. To yau za mu shiga kai tsaye domin mu fara nuna shi wannan Access ɗin da kuma basic abubuwan da ya kamata mu fara sanin su kafin mu shiga ciki domin yin abin da muke so mu. Farko, mutumin da ke amfani da Windows 11 ko Windows 10, tunda su ne mafi shahara a yanzu, zai shiga ƙarƙashin wannan all ɗin nan, gashi nan Access, mutum zai yi clicking ɗin shi. To abu na farko da ɗalibi zai sani, Microsoft Access, kamar yadda muka yi bayani cewa ba a yin amfani da shi sai an san me ake so a yi. Shi ne abu na farko, plan ɗin ko me ake so a yi. Ba irin kamar Excel ba ne ko PowerPoint da kullum za ka buɗe farar takarda kawai kai ta aiki a cikin shi. Ba irin shi ba ne. Shi in ka buɗe kai creating ɗin engine da zai tattara maka waɗannan abubuwa gurin guda shidan nan. To sai dai idan wani project ya ƙara zuwa. Bari in baka misali, yanzu muna son za mu inventory software. Wannan inventory software ɗin nan da za mu yi, za mu ba shi suna. In mun ba shi suna kenan mun ƙirƙiri injin. Shi injin da muka ƙirƙira shi ne database ɗin. Shi injin shi ne database ɗin. Shi ne zai ɗauki wannan table ɗin, shi ne zai ɗauki wannan form ɗin, shi zai ɗauki query, shi zai ɗauki report, shi zai ɗauki wannan macro ɗin nan. Kun tuna su? Ba dama abu guda biyar ba ne muka ce ake yi a Access? Ko ba haka ba ne? Very good. To ai sai ka fara ƙirƙiran inji. To gobe idan ka zo, ba za ka ce okay to bari in sake ƙirƙiran wani injin in ci gaba ba. A'a, shi wannan injin za ka sake buɗewa sai ka dinga topping. Kamar al misali ne a ce motarka tana da tankin fetur. Sai yau ka je ka zuba mai a cikin tanki, sai ya gama abin da za ka yi. In za a ƙara mai, za ka ce ne okay wannan tankin ba zan yi amfani da shi ba, bari in sa a ƙara min wani tanki, sai a sake zuba min fetur a cikin gurin, sai ya ƙara shiga cikin wancan. Kai ma ka san ba haka ba ne. Wannan tankin da kake buƙata. To kuma motocinka guda biyu ne, sai kai ma wannan full tank, kana so kuma ka je kai amfani da wancan. Shin wannan full tank ɗin da kai a wannan zai yi aiki a wancan? Yau wato kamar haka ne, duk injin da ka buɗe aikin shi za ka yi. In kana da wani sabon project da za ka yi, sai ka buɗe mai sabon inji. So da haka yanzu duk mutumin da ya buɗe Access, kana buɗe Access, abin da za ka fara gani kenan. Shi yanzu wannan Access ɗin ma daɗin gani gare shi, ba irin Access na 2003 zuwa ƙasa ba ne. So da haka yanzu abu na farko da za ka fara yi shine ƙirƙiran wannan inji ɗin. To shi injin da za ka ƙirƙira yanzu, misali yanzu za mu zo mu ce mai clicking ɗin blank database. In muka clicking ɗin wannan blank database ɗin nan, yanzu zai tambaye mu ya ce wani suna za mu bashi, sai ka bashi suna. Bashi wannan sunan shine asalin database ɗin naka, shine injin. To in mun zo gobe, in dai akan inventory za mu sake yi, to za mu zo mu sake buɗe shi ne. Jibi ma haka, har ya zama cikakken application ɗin da za mu gama. In kuma ku ce a yanzu kuma bari mu hospital management system, to ba a cikin wannan za mu ba, domin tankin motan nan ne. Tun za mu yi hospital management system, muna buƙatar ko mu ƙirƙiri mene? Wani database ɗin. Kar ka amfani da kalmar inji. Na amfani da kalmar inji ne don mu saurin ganewa. Za ka create sabon mene? Database. Za mu create sabon database. To yanzu za mu ba shi suna.
Za mu ba shi suna inventory, ko kuma mu sa mai suna wani suna. Waye za a musu wannan software? Waye ke da shago?
Sa Duniyar Computer Enterprises.
A Duniyar Computer Enterprise?
Eh, ai ba ana investing ba, misali ana.
Eh, abin da ya sa to shikenan. Bari mu sa Duniyar Computer DC, me za mu sa? Enterprise. DC Enterprise. To shikenan. Wannan sunan injin kenan, sunan database ɗin kenan. Ka kalli inda zai ajiye maka, yana da matuƙar muhimmanci. Ya ce zai maka saving ɗin shi a cikin C users Salisu Webmaster a cikin document. Sai ka ce create. Shi kenan, yanzu ka yi creating ɗin injin da za ka fara ƙirƙiran abubuwan da kake buƙata don ka shigar da shi. To yanzu abu na farko kafin mu shiga, bari mu je mu ga inda ya ajiye mana file ɗin. Ya ce ya ajiye mana a C. Za mu taɓa wannan mu ce this PC. Za ka buɗe cikin wannan explorer ɗin, wannan explorer ɗin za mu taɓa. Mu taɓa nan. Sai C, kun ga duk sun yi ja. Mu shiga cikin C drive, mu shiga cikin users, mu shiga cikin Salisu Webmaster, mu shiga cikin document. Mun gan shi? Bari mu ƙara sa file ɗin su girma sosai. Ga shi nan. Wannan Microsoft Access file ne. Shi ne injin naka na yanzu, inventory ɗin da zaka yi injin. Yanzu inda za mu gama komai yana aiki, sai Hauwa'u ta ɗauko flash, sai ta ɗauki wannan, sai ta sa a cikin kwamfutar ta. In ta buɗe, duk abin da yake yi a can gurin shi zai yi a can gurin. Domin injin ne gaba ɗaya ya tattara komai. A cikin shi ne ake samun form, a cikin shi ne za a samu table, a cikin shi ne za a yi query, a cikin shi ne za a yi macro, a cikin shi ne za a yi report. Ba wai a wajen shi ba ne, a cikin shi ne. Mun gane wannan? Very good. Ba sai na yi wannan wahalar zuwan ba. Na nuna muku ne saboda sababbin ɗalibai su gane yadda ake navigating file. Amma kawai ina buɗe cikin Explorer ɗina, ga document nan gurin, ina taɓa shi, gashi. Ba sai na yi wannan wahalar zuwan ba. A cikin a koya muku cewa ana zuwa guri kaza ne in ina ba ya ce mana nan gurin, ya ce mana zai je C ba? Ba gashi ya ce mana zai je C ba, zai je users, zai je Salisu Webmaster, zai shiga ina mai document, sai kuma ga file ɗin. Kuma ka duba extension file ɗin, ya ce .caccdb. Wannan ACC ɗin nan, wa zai gane me yake nufi? Access, a'a. Access. ACC ɗin nan access ne. DB ɗin fa database. Ai amfanin karatun da muka yi kenan a baya. Don mun ce mafi yawa in ga an samu abu DB, database. Da Allah ku ba kanku hannu. Ya ina kallon wanda bai bada hannun ba ne bada 10,000. Ina fatan baka bada hannu. Ina fatan mun gane. Saboda haka ya gaya maka wannan database ne na Access. To for the first time in ka buɗe Access, kai creating ɗin inji. Me nake nufi da inji? Database. Ina son ku dinga riƙe wannan abu. Kai creating ɗin database. To zai maka creating ɗin wani abu wai gashi nan wai shi table 1. To akwai matsala. A matsayinka na sabon ɗiban fari akwai matsala. Menene matsalan shi? Shine ya buɗe maka file database, sannan ya ƙirƙirar maka table ɗin da kai ba kai ka ce maka ba. Ya za a yi kawai a matsayina na baƙo in shigo garin mutane ana kama masu laifi suna ba da, ana kama duk 'yan gari sai sun ba da ₦500,000, ni kuma wucewa na zo yi kawai a kama ni ma a ce ni ma ɗan gari ne? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To abu na farko da zaka fara yi, kawai ka ɗauki mouse ka kashe wannan, ka kashe shi kawai. A'a, ni ban sa ka ba. Access, ni ban sa ka ba. To yanzu sai mu karatun fuskar, mu fara fahimtar fuskar. Kamar yadda kuka sani, Microsoft Access shi ma yayi kama da Microsoft Word, Excel da PowerPoint sun yi kama. So da an yi shi a tsarin tabs da ribbons. Duk abin da kake son zaka buɗe, zaka taɓa tab ɗin shi, sai ka buɗe ribbons ɗin shi. Waɗannan home, create, external data, database tool da help, dukkan waɗannan muna kiran suna tabs. Duk inda ka buɗe Microsoft document, Microsoft software, za a gan shi an yi shi da wannan tsarin. To wani zai ce, "Malam, ka tsallake file, ai daga home ka fara." Eh, domin waɗannan su ne tabs. In kai clicking ɗinsu, da ka yi clicking, yanzu mun kalli abin da ke nan gurin ko ga clipboard, sort, waye da sauransu. In ka clicking ɗin wannan create, kaga shi ma nashi ya buɗe. To abin da kake clicking wannan su ake kira da suna tab. Abin da suke buɗewa sunan su ribbons. Za ka ji wani ya ce maka ka duba a cikin ribbon ɗin create tab. Yana nufin cewa in ka taɓa create ɗin, to ka duba a cikin ribbon ɗinsa. Abin da yake nufi kenan, ka duba a cikin shi. Wannan shine abu na farko da ɗalibi ya kamata ya fara sani, cewa an ƙirƙiri fuskar a matsayin fuska ce mai tabs da ribbons. Sannan kowane ribbon yana an yi categorizing ɗin shi, an yi grouping ɗin shi, kai ba categorizing ba, an yi grouping. Saboda haka muna da clipboard, muna da sorting, muna da group, muna da record, muna da find, muna da text. Ga dai nan shi ma in ka buɗe wannan za gani. To shi file ɗin nan fa, shi kuma ba sunan shi file tab ba. Shine inda wanda bai yi karatu ba zai samu matsala. Kar ka zo ka ce ka buɗe file tab, sai a ce to wannan ta window ya shigo ko ya zo wuce ya ji ana faɗa ne. Shi sunan shi file menu, sunan shi file menu, sunan shi file menu. Me yasa da muka zo nan gurin muka ce za mu taɓa start menu ɗin nan, wannan start menu ɗin, ba ku ga da muka taɓa shi ya ba mu menu ba ne? To shi ma wannan in ka taɓa shi, ai ka duba wannan, za ga abu ne yake fitowa ƙasa nan gurin. To amma shi in ka taɓa za ga menu ya fito maka da shi, ya fito maka da menu ne. To duk inda ya gan shi ana kiran suna file menu. Su kuma sauran mene? Tabs. Za ka ci da buguzun ɗinka, irin ka zo ka ce, "Kai, ya nake ganin tabs ɗinka kaman they are not arranged?" Irin ka gane irin sisa da makwal ɗin nan da ake eh sosai, domin karatun kai ba shirme kai ba. Ina fatan mun gane, kana yin abin da ilimi. Me sunan waɗancan? Tabs. Shi kuma wannan fa? Menu, file menu zaka ce. A file menu ɗinka ne zaka samu new, open, info, save, save as, print, close, account da option. Anan zaka samu, domin shi yana da menu ne, menu. Domin misali yanzu in muka ce wannan home ɗin, ka ce new, kaga ya baka wani abu. In ka ce open, ya baka wani. In ka ce info, ya baka wani. In ka ce save, zai baka wani. In ka ce save as, zai baka wani. In ka ce print, zai baka wani. In ka ce close, zai baka. Ya kulle mana database ɗin da muka wuce. Ba akwai matsala. So muna da hanya guda uku da za mu iya buɗewa. Hanya ta farko, za mu iya komawa gurin nan gurin, sai mu double clicking ɗin shi don ya buɗe mana. Hanya ta farko, mu double clicking ɗin shi don ya buɗe mana. Hanya ta biyu, za mu iya buɗe shi Access ɗin, sai mu zo mu ce file, gashi nan ya gan shi a cikin recent, shine last da muka yi, za mu taɓa shi. Ko kuma mu zo mu ce open, gashi a nan gurin, mu buɗe shi. Hanya uku: ko dai mu double clicking ɗin shi, ba za ka kare mai ba. Aha. Ko dai mu double clicking ɗin shi a inda aka ajiye shi ya buɗe, ko kuma mu buɗe Access ɗin, mu je cikin file, za mu gan shi a recent, ko kuma mu ce mene? Open, za mu gan shi a cikin today. Kun ga abin da nuna mana today. To in ka taɓa shi zai buɗe, gashi. Abu na biyu, in ka buɗe Access file a mataki na biyu, yanzu kun ga mun ƙirƙire shi, muka kulle shi, muka sake buɗe shi. To ga wani security warning. Me dalilin sa wannan security warning ɗin nan? In na buɗe program, in na buɗe file a Microsoft Word, bai ce wani security warning. In na buɗe shi a Excel, ba security warning. In na buɗe shi a PowerPoint, ba security warning. Amma me yasa na buɗe shi a Access zai ce min security warning? Ƙwarai da gaske. Saboda cikin abubuwa guda biyar ɗin nan da ake yi a Access, ɗaya is dangerous. Wanne ne? Macro. A Access ake amfani da programming language na VBA, Visual Basic for Application. Programming language ne na Visual Basic. Da shi za ka yi ka dinga sa Access ɗinka yana yin wani abu automation. Ba na baku labari shekaran jiya ba, ka sa shi misali, ko jiya ne, misali kamar ka ce in mutum ya sai kaya, ya shigar da sunan shi kai tsaye, ya mana printing ɗin shi, ya kaza ya kaza, ba sai na dinga clicking ba. Da ya ga an shigar da kuɗi an ce print, kai tsaye kawai ya kaza ya kaza ya kaza da sauransu. Wannan programming za a rubuta. To wani zai iya rubuta programming ɗin da zai yi harming ɗin kwamfuta ɗin mutum. To tunda Access ya san is the most dangerous application software a cikin softwares ɗin da ake da su na Microsoft, shi ya sa for the first time in ka kulle Access ka buɗe shi, sai disabling ɗin duk features ɗin shi wannan file ɗin. In ma akwai wani cuta da aka saka shi, ba zai iya motsi ba. Abin da ake so shine, tunda mu muka ƙirƙiri wannan file ɗin a gaban ku, ba ɓoyewa ne na buɗe shi ba, ban za ku ce na rubuta wani abu. Tsakanin da Allah, na rubuta wani abu na cutarwa? Ba rubuta ko? Yawwa. To sai in clicking ɗin nan gurin in ce enable content. In baka ce enable content ba, duk abin da kai a sama kake kana kulle shi, zaka ga ya tafi, ba wani abin da zai aiki. Ko da ka yi wani abu, ba zai zauna a cikin shi ba, zai tafi ne, saboda ka ce mai content ɗin ya zama read only kawai, kawai zai iya ganin abu ne. Me yasa suka yi haka? Saboda sau tari mutum zai je internet ya ga wani database. Misali, akwai database ɗin da duk muke amfani da shi, na manta sunan shi. Database ne da ya ɗauki inventory, ya ɗauki abubuwa da yawa, akwai data a cikin shi, da shi muke practicing abubuwa da yawa. A internet ake ɗaukowa. Asalin wanda suka yi wannan file ɗin ba su da matsala, amma mutane da yawa sun ɗauke shi saboda sun ga mutane da yawa suna son shi, sai suka ɗauka suka caccanza abubuwa a cikin shi. Wani ya rubuta code ɗin da zai dinga satan katin mutane. In ka sa kati, zai ɗauki wannan katin ya tura musu sosai. Duk katin da kake sa, zai ɗauka ya rubuta musu. Wani kuma zai shigo da virus ne a cikin kwamfutan ka, ya deleting ɗin kayan da ke cikin kwamfutan ka. To shi yasa kamfanin Microsoft suka dakatar da shi. Ina fata an gane. Sai in ka tabbatar da wanda ya aiko maka shi lafiya. So da haka don't panic. In ka buɗe Access kana aiki da shi, ka kulle shi, ka kashe system ɗinka, ka sake buɗe shi, ya nuna maka wannan. In dai aikinka ne, me za ka yi? Enable content, shikenan kawai. To amma idan kawai ka shiga cikin website ne, maybe kaga wani ya ce yayi wani abu a Access yayi maka kyau, sai kai download ɗin shi. In ka buɗe shi, kar kai enabling content sai ka gama dudduba komai, ka tabbatar komai lafiya ne. Ka duba gani akwai ma macros, akwai wasu abu da suke running. In akwai abin da yake running, sai kai disabling ɗin shi, sai ka dudduba abin da kake so a ciki kawai, sai ka je kai naka daban. Ina fata an gane. Bari in baku misali. Yanzu inda zan ɗauki wannan file ɗin in sa muku shi a group misali, in mun gama sai in sa muku, in ce to wasu su kalli yanda na yi, su ma su kwatanta. Ba ya shiga cikin internet ba? To sai ya sake kulla kan shi, zai sake kulla kan shi. In ka tashi buɗe shi, zai gaya maka cewa wannan file ɗin daga internet yake, zai iya yiwa yana zuwa da wani abun cutarwa, ka yadda a buɗe maka shi? Bam. In ka ce eh, shikenan, tunda ka sani na turo da shi. Malam Zadi, akwai matsala? Ba matsala. Amma sai ya zama kuna faɗa da wani friend ɗinka ne da yake jin haushin kayi wani project, sai ce maka, "Wallahi ga ɗan wani abu da na yi yayi kyau, ina son ka sauke ka sa a kwamfutar." Yaya za ka sauke? Ba za ka sauke ba. To yanzu mun enabling, mun gama da abin da ya shafi fuska. Yanzu mun fahimci muna da file menu, muna da home tab, create tab, external data tab, database tool tab, da kuma mene? Help tab. Ba da matsala, ba ka da matsala ko misƙala zarrati. Da abin da ya fito a gaba ne za ka iya sanin shi. Abu na biyu da ya kamata ka sani a Access shine wannan panel ɗin, wannan all Access objects. Ka sani duk wani abu da ka ƙirƙira cikin guda biyar ɗin nan a wannan document ɗin. Ba yanzu ba muna magana ba ne akan Access, muna magana akan wannan file ɗin ne.
Ba muna cikin DC Enterprise ba ne? To a cikin nan duk abin da kai creating guda biyar ɗin nan, bayan ɗaya query, bayan ɗaya wa ya faɗi table? Na nuna wani ya ce bani kuma ka bashi. To bayan ɗaya report, bayan ɗaya an ce query, an ce ta ce query, wani ya ce table, shi ya ce report. Wa zai bani ɗaya kuma? Macros. Shi ne muka dinga faɗa da su. Sauran ɗayan form. Form. To duk wanda ka ƙirƙira a nan gurin, in dai ka ƙirƙire shi a nan za ka gan shi. Kar kai wani wahalar nema, nan za ka gan shi. Ko bari ga muku magana gaji. Ana fa rufe shi. Sunan shi navigational pane. Navigation pane sunan shi. Shi ne zai baka access to komai. Dan ka zo gan shi haka, hankalinka ya kwanta. Kawai taɓa shi haka. Abu na gaba da za ka kalla a cikin interface ɗinka shine nan ƙasa. Wannan sunan shi status bar. Status. Shi wannan status bar ɗin nan, aikin da yake kawai yana nuna maka a ina kake, me kake yi. Aikin shi kawai kenan. Bai ƙarawa, bai ragewa. Shi kawai in kana wani abu, yanzu misali nan ya ce min num lock. Ko ba abin da ya ce min kenan? Wani abu ya ƙara fita? Me ya fito? Saboda na danna caps lock a cikin keyboard ɗina, shi yasa ya fito. Domin iya nuna maka cewa fa duk abin da ka rubuta a nan da capital letter zai fito. Duk abin da ka rubuta da capital letter zai fito. Yanda na cire shi, gashi. Yanzu idan na yi haka, num lock ɗin ya fito? Bai fito. Kun san me yasa? Yanzu a jikin keyboard, daman keyboard a jikin shi yana da asalin keypad ɗin. Wannan shine asalin key ɗin. Daga nan zuwa nan shine keyboard ɗin. Shi ne keyboard ɗinka. A nan gurin ake sa ranka rubutu. Shi yasa a jikin nan gurin akwai 1 2 3 4 5 6 a nan gurin. To wannan shine number ɗinka da misali masu accounting, banki da sauran suke. Don wannan yana da wahalar typing, amma wannan yana da sauƙi. To in kana son wannan ya zama active a cikin kwamfuta ka dinga aiki da shi, sai ka taɓa number lock, num da aka sa num lock. Mun gama da abin da ya shafi fuska. To me abin farko? In ba mu manta ba, mun ce Access is relational database management system. Ko haka muka ce ba? Haka muka ce. So da haka mun ce kuma duk relational database, in dai muna son mu ajiye kaya a cikin shi, a cikin abu guda biyar ɗin nan, a me ake ajiye kaya? Eh, dan Allah ina son mu dinga yin abun ya kamata kwakwalwar ku ta fita fa. In dai zaka ajiye data a cikin database, a me ake ajiyewa? A table. Shikenan kawai an bada ansa, a table. So da yanzu ashe abu na farko, ba za mu iya yin query ba, ba za mu iya yin form ba, ba za mu iya yin report ba, ba za mu iya yin macro ba, dole sai mun fara yin mene? To yanzu abin da mu fara koya kenan, yaya ake yin table and Access. A Access ɗin nan akwai home, akwai create. Tun da ka ji an ce create, ka san dole nan kawai za a shiga. Za mu yi creating ɗin ɗaya daga cikin abincin guda biyar. A nan gurin kawai ake samu. Za ka click ɗin create. Na tabbatar an ga abin nan guda biyar. Bar maganan template ba. Kowa ya san abin da muke cewa template da muke a PowerPoint ko? Ba template ake magana ba. Farko muna da create mene? Table. Sai create, sai create, sai create, sai create macros and code. Illa iyaka. Yanzu kawai bari a baku certificate ɗinku, kun ƙware kawai, kun zama gwanaye kawai a Access, kawai a sallame ku, kun ƙware kawai. Da ka leƙowa? Ok, leƙawa aka yi kenan yanzu. Malam Yusuf, muna tare ko? Sha Allah. To table za mu yi creating. Amma a nan gurin Akwai ɗan confusion. Ka nan an ce create table, create table design, create SharePoint list. Wanne zan ɗauka ciki? Kowanne akwai sanda za ka yi amfani da shi. Amma a yanzu kana buƙatan a matsayinka na sabon wanda yake koyan Access ya fara yin amfani da table design. Wannan za ka taɓa. Create table design shi kawai za ka taɓa. Masha Allah. To yanzu mun shigo fagen fama. A nan muna da field name. An tuna shi na jiya? Ok. Waɗanda suka yi jotting jiya, wani table muka fara cewa za mu yi? Categories. Categories. Ko kun manta? Shi yasa wani muka duk fa wahala fa mun gama shi fa jiya fa. Duka yanzu kawai aiki za mu yi. Muka ce za mu fara yin TBL categories. Ko ba abin da suna muka ce za mu fara yi ba kenan? TBL categories. A jiki sai muka yi field, muka yi data type. Kun tuna? Yawwa. To ai ga aikin nan gurin. Ga aikin nan. Yanzu a nan wannan ya ce mana sunan shi table 1. Dan ba mu ba shi suna ba. Da za mu sake zuwa nan gurin create, mu ce table design. Me ya ce mana? Table 2. Ba mu ba shi suna ba. Ba haka yi muke nema ba. Ko da yanzu zan zo in ƙara goge nan gurin, in ce create, in ce table design, zai ƙara ce mina table 1. Shi wannan automation, automatic abu yake badawa. Yanzu mu ba shi suna ba. Kuma ba dalilin da zai sa mu ba shi suna, ban ga dalilin da zai sa mu ba shi suna ba. Saboda empty ne, ba komai a cikin shi. So haka yanzu bari mu buɗe Microsoft document ɗinmu, mu sake ganin yanda muka shirya file ɗinmu na wanne ne ku ciki? Ko dai ban yi saving ba? Za fa iya samun matsala. Lahi, subhanallah. Kai, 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 ban yi saving ba. Kun ga matsalar ko? Akwai matsala. Ban yi saving ba Allah. Bari in duba cikin inda na generating. Yawwa. Ni na gan shi. Table 11 ne ko? Ko ba 11 ba ne na gaya mana? Ba 11 ba ne. Table 12 ne. Shi ban yi saving. Ga teburan mu. Table ɗinmu na farko sunan shi category. Za mu yi table ɗin category. Amma a cikin table ɗin category ɗinmu sunan za mu bashi TBL categories. Sunan za mu bashi kenan. Haka ne? To yanzu muna da field. Muna da field. Mu koma cikin Access. Mun gan shi? An sa field. Na an sa field. Nan kuma an sa mene? Field name, the same abu ne, the same abu. Kenan a nan gurin za mu rubuta abin da muke kira suna label. Abin da muke so a gani, kamar yadda ranar farko na ce muku za a rubuta attendance. Za a rubuta serial number, a sa full name, a sa sign in, a sa sign out. Haka muka yi? To ai a nan ne za ka rubuta waɗannan abubuwan. To yanzu a nan gurin abu na farko shi za mu rubuta wannan category ID. Za mu rubuta category ID. Category ID za mu rubuta.
To, data type ɗinmu, me muke son a rubuta? In an tashi mutum ya ga cewa nan gurin an rubuta category ID, ya gane cewa ID, duk wanda ya karatu ya san identification ake nufi. To amma shi software ɗin me ake so ya karɓa? Me ake so ya karɓa? Shine data type. Shine data type. Kana taɓa data type, ga su nan sun fito maka iri-iri, ga su nan. To sai mu zaɓi auto number. Auto number. Mun cika alƙawarin mu a nan gurin cewa wannan ramin, abin da muke so kawai, muna son kwamfuta ɗin ki dinga rubuta number da kanki, domin in ka wuce ciki za ga akwai number, za ga akwai number. Ina number? Ga ta nan ko? Ga number, ga number, ga large number. Ba ita muke so ba. Auto number muna son ta dinga rubutawa da kanta ne, ta dinga rubutawa da kanta. To amma kuma muna son wannan ramin ya zama mana ya fi kowane rami muhimmanci a cikin nan gurin. Ba ma son abin da ke cikin shi a maimaita shi, ba ma son a maimaita shi. So da haka za mu zo mu taɓa wannan primary key ɗin nan. Kun ga inda aka sa primary key ɗin nan? A nan gurin sai mu zo mu taɓa shi. Mun ga duba, ga wani mukulli ya fito nan gurin. Shi kenan, mun cika wancan alƙawarin. Ramin farko mun cika alƙawari, mun cika. Amma akwai karatu kuma. Bayan da yake a rubucen ba ne kadai zaka iya gani, a'a, alama ce za gani. Kun manta mun ce muku Access shi database management software ne da yake eliminating din programming? Ba ga yanzu duk abin da muke so ba taɓawa muke yi, muna zaɓa? Ai ba rubuta program muke ba, muna yi ko? Yawwa, to kaga an cika mana alƙawari na farko cewa tabbas duk abin da zan yi kawai ga yanda zan yi shi, zan taɓa abu ne kawai yayi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, da muka zo muka zaɓi muka ce auto number, za mu ga a gefen shi kuma akwai description, amma sai ce mene? Optional. Ba dole sai ka rubuta nan gurin ba. Maybe kuna da yawa wanda za ku yi abu, sai ka ƙara wani abu, za ka iya yin bayani abin da ya sa na ƙara wannan field ɗin, saboda na ga muna da buƙatar shi ne a gurin nan, saboda kaza kaza da sauran. Za ka iya rubuta wannan commentary ɗin a gurin, amma is optional. In baka rubuta ba, abin da zai faru. Kuma in ka ma rubuta, ba zai fito cikin database ɗin ba, sai mutum ya buɗe nan gurin tukunnan zai gan shi. Ina fatan mun gane. Sannan za mu ga akwai wani abin da aka ce field properties. Field properties, wato kowane field da muka zaɓa, wannan field ɗin na category, ba mun zaɓi auto number ba? To ga wani kuma tsari da ya baka cewa me da me da me za a iya yi a kuma ƙarƙashin shi. Ka ga nan gurin ya ce file size, me girman file ɗin, me girman file. Sai aka ce mai long integer. In ka ji an ce integer a harkar kwamfuta ko database, ana nufin whole number, H W H O L E, whole number. That is number ne mai negative da positive. Wato za a iya samun 1 2 3 4 5 6 a ciki, za a iya samun minus 1 2 3, ba za a samu 0 a jikinta ba. Ba 0 a farkon number din. Shine integer. In ka ji an ce a sa abu ya zama integer, to abin da ake nufi, ana nufin ya zama number ne a gurin. Da aka ce long integer a nan gurin, an ce mai ne an ba shi dama kowane irin auto number zai rubuta, ko ya kai trillion so quadrillion gangalion quadrigangalion, ya rubuta, ya ɗauka kawai, tunda an ce mai long integer. Ina fata an gane. Ba mu da wani matsala a cikin nan gurin. In ka buɗe cikin nan gurin, za kuma ya ce maka akwai wani replication ID. Ho ho ho. Wannan replication ID din shi kuma wani irin jagwalgwalo ne da kwamfuta take haɗawa da date da time da wani abu, ta yi converting ɗin shi into unique number. Waɗansu irin nambobi ne za ta dinga rubutawa. Amma me yasa ba ma amfani da wannan? Saboda it's not readable. It's not readable. 1 za mu iya karanta ta, 10 za mu iya karanta ta, 15 million za mu iya karanta ta, 18 quadra trillion za ka iya karantawa. Amma in ya baka wani irin jagwalgwalo, wallahi ba za ka iya karantawa ba. Kuma wannan number ɗin da zai ba mu da muke iya karantawa tana da matuƙar muhimmanci. So da haka za mu bar shi a mene? Long integer.
Sai aka ce new value. Wannan fa saboda fa mun zaɓi auto number ne. Da ba auto number bane, wani abu fa za mu gani daban, kuma za mu gani. Nan da ya ce mana new value, tunda an ce mai auto number, to in an samu sabon number ya muke so a yi? Sai muka ce increment, ya dinga ƙarawa. Increment wato ya dinga ƙarawa by 1. Misali an samu 1, next ya zama 2, next ya zama 3, next ya zama 4. Idan ka canza shi ka ce random, to zai iya yiwa na farko ya zama 1. Maybe kana son ka yi abin ba ka son a bada number serially. Misali duk wanda ya zo kar a bashi number serial number. Misali kana dinga bada 1 2 3 4 5 6. Misali number farko an bada 1, ta biyu a bada 18 million, ta uku a bada 4, ta huɗu a bada 50, wato ya zama random. Aha, ba ma son wannan abu, muna son mu samu abun a jere. Saboda haka za mu bar shi a ina? Increment. Wannan format ɗin za ka iya zaɓa wani format kake so, ba ruwanka da wannan format ɗin domin ba mu da matsala. Ba za mu zaɓi kuɗi a nan gurin. General number ne, ba mu da matsala, za mu bar shi a haka. Sai indexing. Indexing wannan yana da matuƙar amfani. Ya muke so wannan database ɗin na DC Enterprise zai kallon table ɗin nan da gidan nan da ke cikin nan gurin? Sai aka ce ya zama indexed, sai aka ce mai no duplicate. Gidan nan kana da matuƙar mahimmanci, sannan ba a yadda a maimaita komai a cikin ka ba. In an sa number 1 a cikin dai wannan table ɗin, kar a ƙara samun number 1. In an sa 10, kar a ƙara sa 10. Shine amfanin wannan indexing ɗin nan. Shikenan, mun gama da wannan. Mu koma cikin gidanmu na biyu. Muna da category name. Wani data type aka zaɓa mai? Short text. Zan rubuta category name. Ina ma clicking ɗin nan gurin, automatically daman shine na farko, shi yake zaɓen maka. Ka gani, shine a farko, short text. To dan Allah mu kalli properties ɗin. Iri ɗaya ne da properties ɗin na auto? Ya canza ko bai canza ba? Shine dalilin tsayawa a yi maka bayani. Kowanne ka zaɓa da properties ɗin shi. To tun da text ka ce a rubuta, sai ya ce field size, very important. In an tashi rubuta category ɗin nan, a nan gurin an ce mai yawan character ɗin da za a rubuta. Character, misali in muka ce category, muna da misali kamar category na desktop. To haruffa nawa ne zai rubuta desktop? Haruffa shida ne. D E S K T O P. Bakwai ko? Bakwai. To abin da yake nufi kenan. Nan gurin idan muka zo muka rubuta a nan gurin, muka ce bakwai muke so. Ka gani ya ƙi rubutawa. Na sa bakwai ɗin na ya ƙi sawa. Me yasa? Saboda ban sa numlock ba, amma yanzu kun ga na sa numlock ko? Ya fito ko? To yanzu na rubuta 7, gashi ya fito. To in na rubuta any letter da bai wuce bakwai ba, gidan nan zai ɗauka. Amma in zan rubuta letter da ya wuce bakwai, ba zai ɗauka ba. Domin tun a nan gurin na ce mai yawan character ɗin da nake so a rubuta nan gurin bakwai kawai nake so a rubuta. Kun ga a tashin farko sai ce ya yadda a rubuta haruffa guda 257 da biyar. Sorry, bin na ƙara ne a ƙwaƙwalwata. 255. Ya yadda a rubuta 255. Bari in baku misali. Kayi field za a rubuta phone number. Field ɗin da za a rubuta phone number. Field ɗin da za a rubuta phone number banda international code da ake rubutawa na +234. Kowa ya san GSM number ɗin mu haruffa nawa ne? 11 ko? To idan misali nan ramin an ce a rubuta number ne, sai na zo na rubuta 10 a nan gurin. To kenan number sai dai a dinga cire ziran farko. Kun gane dalilin sa wannan yawan number? To a category, mu da za mu rubuta category. Category name. Akwai wani category da za mu rubuta da haruffan shi za su kai 255? To fa in ka bar 255 ɗin nan fa akwai matsala. Zai dinga sa database ɗinka yana nauyi. Dole ka san wannan ramin adadin me za a rubuta. Saboda haka yanzu zan ce bari a rubuta mai abu guda 50. Na san duk bala'i dai ba za a rubuta abu mai a category a rubuta abu guda 50 ba. Shikenan, na tsallake. Abu na biyu, Format ɗin nan ba ruwanmu da shi. Wannan format ɗin ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da format ɗin nan. Ba mu da input, ba ruwanmu da caption, ba mu da ruwanmu da default, ba ruwanmu da validation, ba ruwanmu da valid text, amma da ruwanmu da require. Shin mun yadda mutum ya zo zai faɗa mun zo za mu shigar da category a tsallake sunan category? Yanzu misali, yaro ne aka haife shi sai aka ƙi sa mai suna. An zo ranar suna an ce mai sunan yaro, aka ce ai har yanzu ba a sa mai suna ba. Hankali zai ɗauka? To wannan kalmar require, duk ramin da kake son dole sai an yi rubutu a cikin shi. To sai ka buɗe shi ka ce eh, na yadda a yi rubutu a cikin shi. Require cewa kada wannan form ɗin ya wuce sai an rubuta, an yi rubutu a cikin shi. Shi wannan ramin, kun san yanzu abin da muke rubuta, muna rubuta field ne ko? Idan mun gama, in an cike shi ya koma record ko? To kada record ya cika sai an rubuta category ne. In ba a rubuta category nan ba, kar ya yadda ya wuce gidan. In dai an buɗe gidan za a yi rubutu, dole ka rubuta mana sunan category. Ba za ka zo kawai ya sa mana one ba, ka tsallake ka rubuta wani abu. Ramin category dole a yi rubutu a cikin shi. Mun gane dalilin wannan require ɗin nan? To mun gama. Sai mu ƙara koma nan, sai description. Me aka rubuta nan gurin? Long date. Na sake taɓawa, subhanallah, ya samu mene? Mu kuma muke son mu sa data type ɗin mu long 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 text ko? Sai mu buɗe, sai mu ce long text. Shikenan. Idan kuka duba a gurin long text ɗin nan, kwata-kwata babu wannan abin da ya shafi na field size. Ko akwai shi? Ya cire shi. Domin a long text in ka ga dama ka ɗauko duka littafan duniyan nan ka rubuta a cikin ramin zai ɗauka. To amma issue ɗin shine, shin dole sai mutum ya rubuta wani description? Shi rubuta description dole ne? Bari in baku misali. Dole kowa sai ya amfani da sunan kakan shi? Amma sunan baba fa? To ka duba kaman a ce category sunan baba ne. Shi kuma description sunan kaka ne. In wani ya ga dama ya sa sunan kaka. In wani ya ga dama ba zai sa ba. Ba fa sunan kaka za a rubuta wurin fa. An gane abin da nake nufi ko? Very good. So ta haka nan gurin babu ruwanmu da require. Ba ruwanmu da require. Ba ruwanmu da shi. Sai mu koma na ƙarshe. Shine created mene? Create date created ko? Sai mu taɓa shi. Sai mu zo nan gurin shi ma mu buɗe. Sai mu ce mene? Ba date time aka sawa? Gashi mun zaɓe shi. Shikenan. Date time. To bayan ka gama wannan, ba mun cike ka'idan mu ba ta abin da muke so mu rubuta a mene? A category ko? To yanzu ai har yanzu yana sunan mene? Yana matsayin mene? Yana matsayin table 1 ko? To yanzu za mu ba shi suna. Ya za ka yi? Kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin ka ce save, ka taɓa nan gurin ko ka ce file, ka ce save. Yanzu gashi ya tambaye ka, ya ce ya ga sunan shi table 1. Ai saving ɗin shi da table 1 ko ai saving ɗin shi zaka ba shi suna. Sai mu ce za mu ba shi suna TBL ko abin da muka saba kenan. Mene? Categories. TBL categories. Sai mu ce OK. Mu duba cikin navigation pane ɗin mu gurin all object access ɗin nan. Me muka gani a gurin? TBL category. Gashi na yanzu mun samu sunan shi a nan gurin ya canza mana, sannan gashi nan ya bamu nan gurin. Shikenan mun yi creating. To yanzu mun yi creating ɗin table ɗin farko. Mun yi creating table ɗin farko. Yanzu ya za ka shigar da data ɗin? A jikin nan kun ga ya bamu wani ƙarin tab ko? Tunda muka ƙirƙiri muka ce create tab, create table, sai bamu wani table design ko ba bamu ba? Ko ba ka ba ne? Wannan in ba ku manta ba na ce muku duk table ɗin da ya ƙaru, duk tab ɗin da ya ƙaru bayan asalin tab ɗin da muka sani ya kuma contextual tab. Kar ku manta contextual tab, context, contextual tab. So yanzu wannan ba za ka ce mai table tab design ba, sai dai ka ce mai contextual tab na table design. Sai ka zo ka taɓa nan gurin. A jikin nan gurin da ya ce maka view, in ka buɗe nan gurin za ga maka akwai data sheet, akwai design view. Da muka tashi za mu yi creating ɗin table, ba cewa muka yi mana creating design view ba. To in ka buɗe cikin nan gurin za ga akwai design view ɗin, sannan akwai mene?
Datasheet view. To me datasheet view? Datasheet view shine inda za ka ga table ɗin sosai ka shigar da kaya. Kawai sauƙin shi kenan. To sai mu taɓa shi. Gashi. Yanzu ga mu da field ɗin category ID, ga field ɗin category name, ga description, ga date created. Illa iyaka. Ramukan sunansu mene? Field. In an cike wannan ramin tun daga farko an zuwa ƙarshen shi, an samu mene? Record. Illa iyaka. Me sunan wannan? Table. Me sunan wannan? A'a. Database. Very good, database. Shikenan. Wannan database ɗinmu, wannan table ɗinmu, ramukan su ne field ɗinmu, record ɗin da za a shigar shine mene? Shine record. Kayan da za a shigar shine mene? Record. To shikenan, yanzu idan muka duba za mu ga ya fara sa mana mene? New. Wannan ya nuna maka cewa shi zai ɗauki ragamar da kanshi. Ina zuwa nan gurin ne clicking. Da zarar na fara rubutu, misali muna da category kayan da za mu siyar da su a cikin kamfanin nan namu. Muna da category na computers. Computers ɗin ma muna da laptop, muna da desktop, computer, laptop, computer, desktop. Ko kuma eh, okay, to shikenan, eh, muna da shi. Za mu ce muna da desktop. Me faru? Akwai wani abin da ba mu rubuta ba, amma ya rubuta mana. Me shi? ID. Ya rubuta mana mene? One. One. Me yasa? Saboda shi da kanshi ya rubuta. Desktop computer. Muna da category desktop computer. Wannan description din is optional. In mun ga dama mu rubuta. So da haka yanzu mun cika record ɗinmu. In mun dawo nan ƙasa, za mu rubuta laptop computer. Description a nan wurin mun ga dama mu rubuta. Misali, me ma asalin sunansa a dunkule? Wannan muke portable computer. Okay. Kun ga date created shi ma da yake ba mu sa shi ya zama mana require ba, mu sa shi ya zama dole ba. Kun ga ai mun tsallake ba tare da mun sa ba. To zan iya zuwa nan gurin in click in ce yau aka saka, today. Shi ma nan gurin in zo in ce yau aka saka, today. To yanzu bari mu tsallake gidan category wanda shi muka ce dole sai an sa. Ko? Ba shi dai mun ce mai required ba? To mu tsallake nan gurin mu ce muna son mu ce all the available accessories. Mu zo nan gurin mu taɓa shi ma mu ce today. Bari yin attempting tsallakawa. Ai kun ga nan gidan dai ba mu saba komai ba ko? In tsallako in ce okay, dama ba nan clicking nake ko in shiga ba. Subhanallah. Ga wani abu ya ce you must enter a value in mene? Table categories dot category name field. Dole sai ka saka abu. Ya gaya maka wannan field din dole sai an yi rubutu a cikin shi. In dai kana son a zauna lafiya lau. In ce orders. Shikenan ya ɗauka. Wato gidan da ka ce mai wajibi ne, wajibi a rubuta. Ina fatan gane. Gidan da ka ce wajibi ne, wajibi ne a rubuta. Ina fata an gane. Wannan shine. In muna son kuma mu je mu yi gyara a jikin nan ɗin da yake home ɗin nan da muka buɗe wannan table ɗin, za mu zo mu taɓa nan gurin inda aka ce nan gurin inda muka gan shi a cikin home ɗinmu, za mu taɓa jikin view ɗin nan, sai mu ce muna son mene? Design view. Duk wanda ya architecture ko ya yi engineering classes ya san dai wace cewa nan dai harka ce ta mene?
Gyare-gyare. Za ka taɓa nan gurin, kaga ya sake da kai nan gurin. Kar ka yi tsammanin za in ka buɗe nan gurin kuma za ka ga waɗannan kayan a ciki. A'a, nan gurin inda cikin inji ne. In ka gama gyare-gyaren da kake so ka yi, sai ka sake saving, ka sake taɓa wannan, ya sake buɗe maka. To wani abu a Access, shi ba kaman PowerPoint bane ko Microsoft Word. In kana aiki ka dinga saving. Shi once record ya shiga, to ba sai ka yi saving ba. To amma a yanzu mun samu ƙari a ƙasan, a kusa da status bar ɗinmu. Mun samu ƙarin record selector. Kun tuna inda status bar yake? Ba mu ga ƙarin wani abu ba? Mun ga ƙarin wannan. Ko? Mun ƙarin wannan. Wannan record selector. Wannan navigations ne shi ma na record. In ka buɗe table zai fito don ya baka dama kai abubuwan da za ka yi. Misali yanzu ya ce mana muna 1 of 3. Yana gaya maka cewa record yanzu kana da record guda uku ne, kuma kana cikin gida na ɗaya ne. Da zan zo in clicking ɗin nan gurin, ya ce mana muna gida na uku ne of 3. Mun gani ko? Saboda haka kana iya gane adadin record ɗinka da kake da su. Za ka iya gani. Sannan za ka iya taɓa wannan ya dawo da kai record na gaba. Record na gaba. Za ka iya taɓa wannan ya dawo da kai last record. Za ka iya taɓa wannan ya kawo ka first record. Za ka iya clicking ɗin nan gurin don ka yi searching. Misali mu ce order. Ba mu ga? Muna rubuta shi ba mu ga ya kai mu gurin ba. Misali mu ce x-ray. Yana nuna mana X ɗin kawai ya gani yake nuna mana ita. Ina fatan mun gane amfanin shi kenan. Amfanin wannan ɗin nan kenan. To ga wani tsari nan gurin da ya ce maka click to new blank. Muna taɓa shi, gashi ya shigo sabon gida. Zai ba mu dama mu ci gaba da rubuta. Misali kamar mu ce mouse. Mice suke cewa mice. Shi ma mu ce yau muka shigar. Mu ce keyboard. Shi mu ce jiya muka shigar. Mu ce don mun ce orders a can gurin. Ok, mu ce monitor. Monitor. Mu ce gobe muka shigar. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala ko ba matsala? Gobe ta yi ne? To a nan gaba za mu kai matakin da za mu bari yanda kwamfuta take rubuta number da kanta, date ɗin shi ma ya dinga shigarwa da kanshi. Mu ƙi ba mai shigarwa dama ya shigar da number, ya shigar da kwanan wata, don kare mana ƙarya. An cire kuɗi yau, ya yi ƙarya ya ce ai tun last month aka cire kuɗi. Kun gane? Akwai waɗansu satin abu da za ka hana customer, za ka hana staff ɗinka su yi, sai dai ita kwamfutar ta yi. Daga ciki shine haddasa kwanan wata. Yanzu tsakanin da Allah ba yau muka fara rubutu ba? To mun ce keyword a jiya aka shigar da shi. A inda gaske ne shi ya kamata ya zama one ko? Kai da ganin nan ka san cewa kai akwai lauje a cikin nadi. So bari mu gyara. Za mu zo nan gaba mu yi rubutun da zai ba mu dama ya ba mu dama wannan. To a daidai lokacin da yake nuna maka wannan, ba ga a jikin nan gurin ya nuna wani alaman biro ba? Yana nuna maka cewa za ka iya gyara. In dai nuna maka wannan biron za ka iya gyara. Misali kamar yadda muka ce monitor nan gurin, mu ƙara S a nan gurin. In muka fita ya ɗauka. To abin da ake nufi da ba a saving, in dai kai rubutu ka shiga wani gida, to ya ajiye maka wannan abu, baka buƙatar kuma sai ka ƙara zuwa ka ce save. Amma idan ka buɗe nan ka shiga cikin nan gurin, kai making wani observation. Misali kamar mu ƙara da user, wato ma'aikacin da ya shigar da wannan information ɗin. Kun gane? Misali sai in zo nan gurin in ce short text. To ina buƙatar in yi saving. In ban yi saving ɗin shi ba, to wannan user ɗin da na ƙara ba za a gan shi. Bari ku gani. Clicking zai ce min in save, in ce a'a. In na zo na sake buɗe wannan ne double clicking ɗin shi, gashi babu ramin nan na mene.
Ba da user, domin ban yi saving ɗin shi ba. In ka shiga wurin design view ka yi gyara, to anan kake buƙatan ka taɓa mene? Save. Amma in ka shigo da record a nan gurin, baka buƙatan danna saving. Automatically record na shiga ya ajiye. Shi ne amfanin database. Once record ya shiga, ya ajiye kayan shi. Record yana shiga, ya ajiye kayan shi. Shi baya buƙatan a yi saving, automatically system ɗin ke maka saving ɗin shi. Wannan ya kamu da ƙarshen wannan class ɗin da muka gabatar. Saboda haka duk sauran teburan ba mu da problem a kansu, tunda muna da tsarin abin da muke son za mu yi. To in mun ci za mu da kallon abubuwan da muka tsara za mu yi, to akwai abubuwan da za su yi mana skipping, dan akwai abubuwan da ɗalibi ya kamata ya sani wanda za ka yi su akwai manually, akwai wanda za ka yi automatic. Allah ya sa mu dace.